Kora ka kai ana tsere ma, ana ga kana bugu kana wuce mahaɗa, a nan tun da koko wurin bugu kan manci, ka tuna tun a salatan tun farko. Daga lahiya ba a kai masu yaƙi, don garuwa shegen bance, kuma ga na taka lafiya garba.
Ko ina kuwa. Kira mai Kabino maganin ruwa.
In ka zo ginga ga dogon ginga kuma ga dogon mai tafas hasu mai dan su shagon dan gero a duk a ginga an ka yi su su sanin dan jimma goro.
Gatarin aradu ba a yi makota.
Ina faɗa maka garkuwa ka ba gudu wurin yaƙi.
Dawo lafiya.
A dabirta da misa na ɗan moyi. Allah wa dan karen gida tun da bai dana komi ba sai ba a bai da komi ba sai baka sata. A gaishe ka garkuwancin a mai yi makato bugu faɗin ƙauye. Ina kudawa, ina diyan gurumada, ina arewatawan yaƙi, ina da ci da mai dubin waƙa, ina ɗan moyi mai dubin waƙa. Har yau. Da kudawa, sannan suna karin naira.
A dawo lafiya gagi.
A kudawa nan suna karin naira.
Na'am.
Arewatawa a sai ne gaga su surega a sun yi jawabi da baba ɗan moyi a sun ce man a kuɗi na maganin walakanci. A sun ce kuɗi na maganin walakanci. Kana yi makato da nandiyan gurumada da kudawan yaƙi kuma da arewatan yaƙi shin wayi lambuwar mahalan e dole a ƙyale garkuwar cindo ina gida ina taɓa aiki a damben Kano na mota ban zo ba bara ɗan moyi in sako a kurumin kakamin yau kai sa Allahu akubar a mota ta ɗai an yi gomo mutum 67, mutum 80 ne, 86, kowa su gaya ya faɗi a an gaban duna gada kuwancin do da alikanin bello da Ebola su a tsaye su dan moyi. An tafi damben safe idan Lahadi a mutuwa ta ɗalikanin bello ya faɗi kwance an kwashe an dawo damben la'asa da shi da Ebola kai sa Allahu akbar Ebola ya sha bugu kamar kirki kai sa Allahu akbar Ebola bai faɗi ba ya ce amma fa hannu shiga shi ya ta a riƙa masa ya haka. Ko wurin soja in ka daga ka hannunka e dole a ƙyale ka ba batun harbi e dole a ƙyale ka ba batun harbi. A dabin
Kuɗin Idris ANPC, Idris ANPC, sarki magajin sarki ya ce a baka wannan 5,000 saboda wannan waƙar da kai. Ya ce amma ba kai baiti ba, ka ɗauko sai ka tsinke ba ƙarasa baiti ba, amma a ƙara samu daga naira 5,000 ɗin ka sa a cikin goronka, cikin jakarka sa sarki mana kwanji baba.
Ididi ANPC, Ididi ANPC, yana son su baba ɗan boyi, yana son su.
Mai sama Allah yana biya shi.
Amma tun da mu ya ɓaci, ina yi awa ɗai, zama ne ban ga komi ba, ina awa biyu, zama ne ban ga komi ba, amma an hore waɗo da dattijo. Amma roƙon Allah yana da daɗi. Roƙon Allah yana da daɗi. Kwami yana wajen Allah. Ina aza yau ni da Hauwa ta ƙare. Ana aza ni yau da Hauwa ta ƙare. Tunda na yi da kuɗi. Wannan na koyan zuka aza dambe na malam. E kaɗa da katon da bunsurun.
Baba, to kai baka da masarauta ba.
Hayya. Garkuwan sun da shi an sarauta, a kuma ya ci sarauta ɗaya, kuma ya koma cin biyu. Ɗan da kayi ɗawa lafi garkuwan cindo. Akwai yanzu an buge garkuwan cindo, wallahi kayi ɗa ƙarife, a mai kutu hali na baba ɗan moyi.
Baba, wallahi shekara 1 da wata 3 kenan ba su ga faɗuwarsa ba a Kano. Sai za su ji labari wallahi. Amma su gan shi kwance.
Sai dai su ji labarin ka garkuwan cindo. Ka garkuwan cindo. Alheri ba guda na guda ba. Guda a biki. Ba haka nan ba nuna ba haka nan ba. Ba haka ne raba da kai ba na cindo. Ana ga kora ka kai ana tsere ma. Ana ga kana bugu kana wuce mahaɗa. Ana cindo koko wurin bugu kan manci. Ka tuna tun a salatan tun farko. Taka lahiya ba a kai masu yaƙi.
Ko ina kuwa.
Don garuwa shegen bance.
Gaskiya he mai
Kuma ga na taka lafiya garba.
Kabino maganin ruwa.
In ka zo ginga ga dogon ginga kuma ga dogon mai tafas hasu mai dan masu shagon dan gero. A duk a ginga an ka yi su su sanin dan jimma goro.
Gatarin aradu ba a yi ma kota.
Ina faɗa maka garkuwa ka ba gudu wurin yaƙi.
Dawo lafiya.
A dabirta da misa na ɗan moyi. Allah wa dan karen gida tun da bai da komi ba sai ba a bai da komi ba sai baka sata. A gaishe ka garkuwan cindo. A mai yi makato bugu faɗin ƙauye. Ina kudawa, ina diyan guru